الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo da saurari, assalamu alaikum warahmatullah. A gurguje sako ne nake so in aika, ina fatan kar ya wuce minti 5 ko wani abu makamancin haka, zuwa ga ɗan uwa Malam Asadu Sunna. Na samu labari, alhamdulillah, abinda muka daɗe muna fata muna roƙo na cewa Malam Asadu Sunna yawa Allah ya hutar da mutane wahala, ya yarda mu tattauna da shi akan abin da yake ganin cewa 'yan ɗariƙa suna yi ba daidai ba. Za mu tattauna, mun roƙa, ni da kaina na ɗauki wayata na buga wa Malam Asadu Sunna, saboda mu ba mutane bane da aka koya wa barazana da yin magana cikin mutane don a ce mun burge ko wani abu. Mu kawai gyara ne buƙatar mu, ba barazana ko fuskantar da mutane zuwa ga kawunan mu ba. A'a, gyara ne kawai. Wannan ta sanya na kirawo shi daga nise shi, na ce masa ya kamata malam, a ƙa'idar al'amru bil ma'ruf, kamar yadda Shehu Dan Fodiyo ya faɗa a cikin Ihya'us Sunna, ya zama dole ga mutum ya zamana idan zai yi umarni da kyakkyawan aiki, ya tabbata abin da zai umarni din da shi kyakkyawan aikin ne. Sannan in zai yi hani da mummuna aiki, ya tabbata abin da zai hana mutanen nan, ya tabbata mummuna din ne a addini, ba a ra'ayin shi ba. So na gaya Malam Asadu Sunna da cewa to idan ya zama na haka, ya kamata mu tattauna da shi abubuwan da yake zargin mu 'yan ɗariƙa da aikatawa, mu ɗora su a mizanin shar'i. Shin ya tabbata munanan ne? Idan fa munanan ne, mu za mu taya shi a yaƙe su. Amma idan ba munana ba ne ba, to shi kuma yaƙar su da yake zalunci ne, sauka ne daga ƙa'idar shari'ar musulunci. Na nemi wannan baki da baki da shi, amma ya ƙi amsa mun a lokacin. Kawai sai ya ɗauke min hankali. Ina da audio ɗin a wayata na tattaunawan da muka yi da shi. Ba zan sake shi ba sai in yayi gardama ya ce ba a yi ba. Amma dai akwai wani yaron shi, wani yaro sunan shi Idris, shi na tura ma yaron audio ɗin. In ya so shi yaron zai iya sakin shi in ya ga zai iya, Idris Alhassan. So sai na samu labari a Malam Asadu Sunna ya fitar da sanarwa tsakanin jiya ko shekaran jiya. Ni dai jiya wannan yaron Idris na Jos shi ya turo min ita jiya a YouTube, cewa Asadu Sunna yana gayya ga duk wanda yake gani, duk da ya ambata cewa yana kiran wani malami ne daga Ghana kawai, ya ce sanarwar shi kaɗai take ɓanta. Sai dai daga ƙarshe ne ce to kuma duk wanda ya ga ya shirya, to ni na shirya, ni na shirya. Illa iyaka kawai abin da zan ce shine, idan Asadu Sunna zai yarda, ina roƙon alhurma mu tattauna da larabci, ina roƙon alhurma. Amma idan yana ganin larabcin shi bai isa a iya muhawara da shi ba, babu laifi mu da Hausan, ganin damun cewa mafi yawa masu sauraron mu ma Hausawa din ne. Amma abin da yasa nake so da mu yi da larabci, saboda mu gwada zurfin ilimin malamin, dan yana da awon malanta, yana faɗa mutane abun ne a matsayin ilimi. Shi ko ilimin addini, a mataki na farko da zaka bi kafin ka tara ilimin addini shine sai ka san larabci. Wannan ittifaqin malamin musulunci ne. Ga malamin addini sanin larabci dole ne. So idan ka zama baka san larabci ba, to zai zama daman bina'in da zaka yi ta gina hukunce hukunce akan kusakurai. Shi yasa ya kace to idan mutum bai san larabci ba, bai san addini sosai ba, sama sama ne ya zama muqallidi, kar ya zama ya sa kanshi cikin layin mujtahidun. So idan yana ganin larabcin shi bai isa a tattauna ba, shikenan mu yi da Hausa, na yadda. Wannan kenan. Abu na biyu, cewa za a tafi platform na wani mutum a Germany, ban yadda ba. A jiya, a bayan shi wancan yaron ya turo min da nashi saƙon, akwai ɗan uwa daga Ingila ya kira ni, muna mitin ma lokacin ya kirawo ni, sai yake mun maganan cewa ya samu wani labari Asadu Sunna ya saki sako kaza kaza kaza. Na ce to zan bibiya.
Akwai wasu 'yan uwa daga Ghana da dama sun kira ni, akwai wanda shi yana Germany ɗin, shi ma ya mun magana ta Facebook, ta wannan ɗina, WhatsApp ɗina. Akwai 'yan uwa daga America masu bibiyan karatuttuka mu da gurare da dama an yi mun magana, banda 'yan uwa waɗanda ke Libi da waɗanda ke Cote d'Ivoire da sauran gurare dai, banda ma namu na cikin gida Najeriya. So almuhim dai ina gaya ma 'yan uwa ga baki ɗaya na amsa gayyata. Abinda kawai zan cewa Asadu Sunna shine a wancan platform ɗin da yake so mu haɗu a can, ni ban yadda ba. Ina so mu yi Zoom. Shi Zoom shi zai sa gani ga ka, kowa yana kallon mu. Ina magana kana kallo na, jama'ar duniya na kallo na. Kana magana jama'a na kallon ka, jama'a kana magana ina kallon ka, jama'a duniya na kallon ka. Sannan kuma sai a jona wannan bidiyon da muke yi Zoom, ka sanya shi a page ɗinka na Facebook, ni ma in sa shi a page ɗina na Facebook. In ya so duk wanda ake gani ma zai sharing ya sharing, duk wanda ake ganin zai sharing ya sharing. Na yadda da wannan, na yadda da wannan. Abu na uku shine za mu tattauna ne, ka tambaye ni, ka ce kana da tambayoyi guda 10, in ma 100 ne ka yi, amma ni ma zan tambaye ka. Adadin tambayoyin da ka yi min, ni ma zan yi maka. Idan za ka yi tambaya 10 zan ba da ansa, ni ma zan ma tambaya 10, labudda kai maka kare su da Ƙur'ani da Sunna. Kuma ba sai ka jero min 10 na ida ba, ko kuma sai na jera ma 10 ka ida sannan, a'a, ɗaya da ɗaya za a yi. Idan ka tambaye ni tambaya ɗaya na kammala maka, ni ma zan tambaye ka ɗaya ka kammala mini, za mu yi haka ni da kai. Wannan kenan. Na biyu, abu na huɗu shine ka sanya mana ƙa'ida, saboda na san ka da ƙifaɗi. Ƙifaɗinka shine in ka ga dama sai ka ce kitabu sunna kawai, dan kowane malami sai ka ce kowane malami ai yana iya yin kuskure, yana iya yin daidai. So da haka idan inda ya ɗauki daidai ɗin shi mu ɗauka, inda ya kuskure mu aje. Kana yin wannan in kaga za a ƙure ka ta maganar malamai. Idan aka koma magana hadisi, kaga za a ƙure ka ta hadisi, sai ka ce a dawo maganar malamai, waye magabaci. Wannan abun da kake wa mutane a gurin karatuttukan ka, ka sani in muka haɗu fa, gani ga ka muna magana, zan riƙa nuna wa al'umma irin wannan dasisar. So da haka ka zama ala hazarin, kuma ka gaya min su wane ne malaman da ka yarda a yi istishhadi da maganganunsu. Dan abin da ban yarda ba, in zo in kawo maka aya da hadisi ka ce waye magabaci na, kuma in zo maka da magabaci ka ce to ai shi ma na iya kuskure, ba a lizamta maka bin shi ba, to fa haka ba zai yi ba. Dan in kayi haka to ba ka san a tattauna, kawai kana so a dawo ya zama kai ne magabacin kanka kawai. In ka fahimci nassi ko wani malami yayi daidai da fahimtar ka, eh, wannan malamin yanzu yayi daidai. Idan kuma ya saba da fahimtar ka, sai ka ce to kuma a nan ba a lizamta maka bin shi ba. To ban yarda da wannan ba. Dole ka gaya mun wasu malamai waɗanda za su koma mana marja'i. Idan mun yi magana za mu koma zuwa ga maganganunsa. Amma ban yadda ba ka ce mai maganan magabata, in na kawo na magabaci ka ce nan yayi kuskure. Wa ya gaya maka kuskure ne dan ya saba ra'ayinka? A wannan ban yadda ba. Ko kuma in za a aje magabatan duk a aje, kawai mu koma aya da hadisi kawai. In haka za a yi shi, kaga aya da hadisi ba wani maganan wane ne ya mutu wani na farko, duk yanda kake so zan bi ka a haka. Wannan shine saƙon da nake so zuwa ga Asadu Sunna da wancan yaron Idris da yake ta aiko min da saƙonni. Na amsa, na amsa. In kun shirya gobe ma ku yi magana. In kun shirya kun yarda da wannan ka'idojin, gobe ku yi magana. Shikenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.